Shiri ne da yake tsokaci kuma yake tattaunawa a cikin ɗaya daga cikin hudubobin da malamanmu suka gabatar a masallatan Juma'a da ke cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. A cikin wannan sati, insha Allahu, yau za mu saurari hutubar Profesa Muhammad Sheikh Alhaji daga masallacin Juma'a na Indimi daga garin Maiduguri a jihar Borno, wanda zai kasance da mu a cikin wannan shiri, wato Ustaz Saminu Shafi'u, wanda shine bakonmu na wannan rana, wanda da shine za mu yi wannan fashin baki, wanda na'ibin masallacin Juma'a ne na Abubakar Siddiq da ke kan titin Bypass a nan cikin jihar Kano. Ustaz Man Saminu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yanzu kuma insha Allahu za mu saurari hutuba domin mu ji huɗubar abin da ta kunsa, da haka sai a yi sauraro lafiya.
Da kun san shi a duk gari, maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari mai suna Mimbari.
Kabila ko wace ƙasa idan tana aiki da hujjoji na hankali da kuma hujjoji na abubuwan da suke tafiya a ƙasa, muna ganin wannan addini shine addini na gaskiya. Duk wanda ya tsaya ya lura da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi tunani da hankalinsa, ya lura da abubuwan da suke gudana a nan duniya, a cikin al'ummu, a cikin addinai, zai fahimci cewa lalle wannan addinin Musulunci shine addini na gaskiya. Daga cikin falala ta wannan addini, Allah ya zaɓa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama shine annabin wannan addini, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafificin halitta. Sannan Allah ya zaɓa mana Alkur'ani ya zamanta shine wato littafin da za mu dogaro da shi, littafin da zai shiryar da mu. Duk littattafai da Allah ta'ala ya saukar, babu irin Alkur'ani. Kuma shari'u da hukunce-hukunce da addinin Musulunci ya tanada babu irinsu. Shari'ar Musulunci shari'a ce wadda ta dace da kowane zamani kuma ta dace da kowane guri. Shari'ar Musulunci tana biyan bukatun mutane gaba ɗaya, duk da cewa suna da launuka daban-daban, ƙabilu daban-daban, yaruka daban-daban, ɗabi'u daban-daban, halaye daban-daban, al'adu daban-daban. Amma duk da haka kowace al'umma, kowace kabila idan ta yi riko da addinin Musulunci, addinin Musulunci yana biyan buƙatar wannan al'umma ko wannan kabila. Sauran tsare-tsare da mutane suke tsarawa suna dace wani da wata kabila ko da wata ƙasa. Misali, Najeriya tana da dokoki, sauran ƙasashe suna da dokoki. Dokoki da aka tsara wa Najeriya, mutanen Najeriya da mahukunta suka tsara wa mutanen Najeriya, idan ka gai Togo sai su ce wannan bai dace da su ba. Haka nan tsare-tsare da aka wa mutanen Amerika da dokoki wanda mutane ne da kwakwalansu suka tsara, idan ka kawo wa Najeriya sai mutanen Najeriya su ce kai, wannan abin bai dace da mu ba. Amma shari'ar Musulunci ta dace da kowace kabila, kowace ƙasa. Kowace kabila, kowace ƙasa idan tana aiki da Alkur'ani ko hadisan manzon Allah, sai ta ga cewa kamar dan ita aka saukar da Alkur'ani. Haka nan kafin shekara 1000 Alkur'ani ya sauka, al'ummu na wancan zamani suka yi aiki da Alkur'ani kuma Alkur'ani ya dace da su. Bayan shekara 1400 ko 300 da wani abu muna aiki da Alkur'ani, sai ka ji cewa kamar yanzu ne ake saukar da Alkur'ani. Babu inda ake samun wannan sai a cikin addinin Musulunci. Kuma addinin Musulunci da Allah ya kawo dokoki, ya halatta abubuwa, ya haramta abubuwa, Allah bai kuntata wa bayansa ba. Addini ne tsaka-tsaki, baya sakar maka ragama gaba ɗaya ka je kai abin da ka ga dama. Kuma Allah, addinin Musulunci baya takura maka ta yadda zai hana ka sakat. Addini ne wanda ke tsaka-tsaki.
Babu wuce gona da iri, kuma babu sakaci, kuma addini ne mai sauƙi. Allah bai shar'anta mana abin da ya fi ƙarfinmu ba. Duk wani hukunci na shari'a, ko halal ne ko haram ne ko wajibi ne, za ka ga abu ne wanda mutum zai iya, ba abu ne wanda ya fi ƙarfin mutane ba. Kuma addini ne wanda ya dace da fitira asalin halittar ɗan adam. Misali, Allah bai hana ka mallaki dukiya ba, amma ya nuna maka yadda za ka sarrafa dukiyar. A fitrar ɗan adam akwai sha'awa. Allah bai hana ka ka biya sha'awarka ba, amma ya nuna maka yadda za ka biya wannan sha'awar. Amma ka duba sauran tsare-tsare, sauran addinai sun saba wa asalin fitirar halitta ta ɗan adam. A haranta maka aure, ko a haranta maka mallakar dukiya, ko kuma a sakar maka ragama ka biya sha'awarka duk ta hanyar da kaga ya dace da kai, ko kuma kai duk abin da kaga dama. To wannan duk ya saba wa fitirar a ɗan adam. Addinin musulunci bai hana ka ka nemi bukatunka na duniya ba. Ba ce ka kulle kanka a masallaci kai ta bautan Allah, kar ka je kasuwa, kar ka nemi kuɗi, ba faɗa maka wannan ba. Kai sallah a masallaci, ka je ka nemi kuɗi. In kana neman kuɗi, lokacin ibada yayi, ka bari ka je kai ibadar ka, sannan ka dawo ka shagala da harkar duniyar ka. To an auna kowane abu, ba takura maka wannan ɓangare ba, sannan kuma ba a takura maka a ɗaya ɓangaren ba. Wato mafi girman falala da addinin musulunci ya yi wa ɗan adam, da ya ‘yanta shi daga bautawa ɗan adam irinsa. Da yawa daga cikin addinai za a ga ɗan adam yana bautawa ɗan adam irinsa, yana ƙaskantar da kansa ga ɗan adam, ba ma ɗan adam ba. Wasu addinai suna bautawa dabbobi, mutum yana bautawa ɓera, yana bautawa sa, yana bautawa saniya, wani yana bautawa shaiɗan. Akwai wanda suna ganin cewa Allah shine shaiɗansu. Akwai wanda suke bautawa bishiya, bishiya ita ce Allahnsu. Akwai masu bautawa dutse, akwai masu bautawa mutane irinsu, halitta irinsu. Duk wannan addinin musulunci ya wanke ka, ya tsarkakewa, kada ka bautawa kowa, ko mutum, ko mala'ika, ko bishiya, ko itace, ko dutse. Babu wanda za ka bauta masa sai Allah ɗaya tilo da ya halicce ka. To wannan babu girmamawa da ya kai wannan. Ya ‘yanta ka, ya baka ‘yancinka, cikakken ‘yanci. Ba za ka karɓi umarni daga kowa ba sai daga Allah ko ta hanyar manzansa. To babu falala da ya kai wannan. ‘Yan wa musulmi, daga cikin falala ko girma na wannan addinin musulunci, Allah ya yi alkawarin cewa zai kare wannan addini. Duk kulle-kulle da makirce-makirce da za a yi, ba za a iya a gama da wannan addinin ba. In ka karanta tarihi za ka tabbatar da wannan, tun daga tarihi, tun daga zuwan musulunci, tun ranar da manzon Allah ya fara da'awa, aka fara yaƙi da wannan addini. Ana yaƙar addini, manzon Allah ya bar duniya, sahabbai suka fara. Ana yaƙar addinin, sahabbai suka bari suka tafi, tabi'un suka kama, tabi'u tabi'in suka kama, har zuwa yau maƙiya ba su gushe ba suna yaƙar wannan addini iya ƙarfinsu. Amma duk da haka addinin musulunci yana ci gaba, duk da rauninmu, duk da rauninmu. Inda a ce saboda halayen musulmi ne, inda a ce dan musulmi ne, inda a ce dan gudunmawar musulmi ne, dan tsaya wasu akan wannan addini, kuna gani ko kafiri dai zai musulunta? In ka duba rayuwar musulmi a yau, inda suka rarraba kawunansu, inda suka sa duniya a gaba, rashin amanansu, rashin gaskiyansu, rashin cika alkawarinsu, zaluncin shugabanninsu. In ka duba wannan, wanda yake ba musulmi ba, idan ya kalli musulmi, menene abin da zai bashi sha'awa a cikin halayen musulmi? Babu. Amma in ya karanta addinin, ya karanta Alkur'ani, hadisan manzan Allah, sai ka ji yana sha'awar wannan addini saboda ƙarfin wannan addini. Saboda haka mun yi aiki da addinin, ba mu yi aiki da addinin ba, Allah dai zai cika alkawarinsa.
Idan mun yi aiki da addinin, wata girma ce za mu samu, wata daraja ce za mu samu ta yadda Allah zai ɗaukaka mu a wannan duniya akan su maƙiya din. Amma idan ba mu riko da addinin ba, addinin yana nan ba za a gama da shi ba, amma mu kuma za mu rayu cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Wannan shine abin da ke tafiya yau. To kasancewar ba za a yi a gama da wannan addinin ba, wannan kadai ya isa ya nuna maka cewa wannan addinin shine addini na gaskiya wanda babu irinsa. Allah madaukakin sarki, duk wanda ya yi masa ni'ima ya zama mutum musulmi, Allah kadai yake bautawa, ya imani da manzon Allah da sauran rukunai na imani, to Allah ya masa babbar ni'ima. Babu wata ni'ima wadda ta kai ni'imar addinin musulunci. Duk abin da za ka samu a nan duniya tana bayan ni'imar addinin musulunci. Saboda haka wajibi ne mu gode wa Allah da Allah madaukakin sarki ya yi mana falala muka zama mutum musulmi. Wajibi ne mu gode wa Allah subhanahu wataala a wannan ni'imar. To ta yaya za mu gode wa Allah kan ni'imar addinin musulunci? Ta yaya? Abin da farko, ka inganta imaninka, ka inganta imaninka, ka inganta imaninka. Menene imani ne? Ka yi tambaya, ka saurari malamai, sannan ka san hukunce-hukunce na wannan addini. Shekara 40 kana sallah, shekara 50 kana sallah, shekara 30 kana sallah, inda za a tsaye da kai a tambaye ka farillan alwala da sunnonin alwala, za ka iya ka bayar? Amma kai kasuwanci na shekara 3 kacal, inda za a tambaye ka akan abubuwan da za ka yi ka samu nasara kan wannan kasuwanci, abubuwan da idan kai za ka samu matsala, duk za ka ba da amsa. Shekara 3 kadai kai ko shekara 1, amma ka yi shekara 40 kana sallah, 30 kana sallah, 20 kana sallah, menene farillan alwala? Kana tafiya akan titi aka tsaye da kai, ka fada mana farillan alwala da sunnoni. Mutum nawa ne a cikin mutane da suke sallah shekara 40, 30, 50 za su ba da amsa? Kaɗan ne. Abinda kullum alal aƙalla sai mun yi sau 5. To duk wanda ya zama ta haka jahili, bai san wannan addinin ba, gaskiya bai gode wa Allah akan ni'imar addinin musulunci ba. Allah da ya girmama ka, ya zaɓe ka, ya mai da kai musulmi, baka gode wa Allah akan ni'imar ba. Yana daga cikin godiya ga Allah ka riƙa alfahari da wannan addini, ka yi alfahari cewa kai musulmi ne, ka faɗa da harshenka, ka nuna da halayenka, duk inda ka je ka nuna kai musulmi ne. Abin takaici ne, wasu waɗanda duniya ta shige gabansu baya son wani gurin ya nuna shi musulmi ne, yana ganin abin kunya ne. To wannan bai gode wa Allah akan ni'imarsa ba. Wani yana gurin aiki, lokacin sallah yayi, ba zai tashi ya sallah ba saboda wai kada a ce masa shi wato mai tsatsaurin ra'ayin addini. Domin akwai makiya, in kana riko da addini ka sai kai kana da tsaurin fundamentalist, fanatic, a cikin da tsatsaurin, kana mai tsananta addini, sai mutum ba zai sallah ba don kana ce masa mai tsatsaurin ra'ayin addini. Baka gode wa Allah ba. Shi wanda zai tuhumce ka da wannan, shi halice ka. Wanda ka bar sallah saboda shi don kar ya zage ka, ya zarge ka, shi ya halice ka. A lokacin da ka kai sallah din don tsoron wani, don kunyar wani, idan Allah ya ɗauki ranka ya za ka yi? Wa zai ƙwace ka? Waye zai karɓe ka? Waye zai kare ka? To baya kafircewa ni'imar Allah ne ka ji kunya ka nuna cewa kai musulmi ne, ko ka ji kunyar nuna wani abu na addini don kada a zarge ka, wanda baka gode wa Allah ba ya kai dan uwa. Mutum ba zai fahimci girman wannan addini ba sai idan ya kalli sauran addinai. Ka karanta Yahudanci ko Christianity ko sauran addinai, irin abubuwa na tufka da warwara, abubuwan da suka saba wa hankali, abubuwa na dariya, in ka san su za ka fahimci lalle wannan addinin musulunci addini ne na gaske daga Allah yake.
Yawan musulmi, kamar yadda muka faɗa, butulci ne musulmi ya zamanto wato bai san komai wannan addini ba. Ba cewa aka yi kowa ya zama malami ba, wannan ba yiwuwa. Amma akwai minimum requirement, ma la yasa'u al-muslima jahluhu, minimum requirement wanda babu shi musuluncin ma babu. To dole mutum ya san da wannan, kuma mutum ya riƙa alfahari da wannan addini. Don mutumin da ke gama rayuwarsa cikin jahilci abin tausayi ne, babban asara ce. Shi yasa wani malami ke cewa shi a ganinsa addinin musulunci yana da maƙiya, akwai maƙiya iri-iri na ciki da na waje, wanda aka san su da waɗanda ba a san su ba. Amma shi a fahimtarsa yana ganin cewa maƙiyi mafi girma na addinin musulunci shine musulmi jahili. Wannan shine babban maƙiyin musulunci, musulmi ne amma jahili, domin zai iya cutar da musulunci saboda jahilcinsa. Za a iya yi amfani da shi a cutar da musulunci da musulmi saboda jahilcinsa. Shi yana gani ba komai ba ne, ai wannan siyasa ce, ba ruwan gwamnati da addini. Saboda jahilcinsa a yi amfani da shi a kawo wani tsari da yana cutar da musulmi, shi ba ruwansa saboda jahili ne, ai wannan siyasa ce, kuma wata makarkashiya ce, wani makirci ne aka shirya don cutar da musulmi. Ko dan kasuwa ne, za a hada wani makirci, a hada wani kaya a zuwa sayarwa musulmi, shi yana cewa wani kasuwanci ne, amma kuma makirci ne aka shirya, amma saboda jahilcinsa bai sani ba. Ko shi kansa ya je ya tafka wani kuskuren da zai jawo wa musulunci bakin suna. To saboda haka musulmi a ra'ayin wannan malamin, maƙiyi babban na musulunci shine musulmi wanda yake jahili. Saboda haka yan musulmi, mun yi alfahari da wannan addini, mu riƙa gode wa Allah kan wannan addini, mu koyi wannan addini. Ba sai ka doki littafi ka je gurin malami ba, za ka yi ka tambayi malami ta hanyar waya, faɗa maka, karantar da kai wannan addini. Allah madaukakin sarki ya kare mana addininmu da imaninmu. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suke tsayawa kan wannan addini, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon taimakawa wannan addini. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin makiya waɗanda suke nufin wannan al'umma da makirci. Allah subhanahu wataala ya mai da kansu ga kansu, ya mai da kaidin su ga kansu. Allah madaukakin sarki ya kare ƴan uwan musulmi waɗanda ake gana musu azaba, ake raunana su a wasu ƙasashe, musamman irin su Palestine. Allah subhanahu wataala ya kawo musu ɗauki, Allah subhanahu wataala ya kawo musu agaji. Mu kuma Allah ya kare mu daga sharrin makiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أعنا ولا تعين علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا.
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Ya gabatar da ita, wanda kuma ya yi ta ne akan addinin musulunci shine addini na gaskiya. Wannan shine taken huɗubar da shi Profesa ya gabatar a wannan masallaci na Indimi, wanda kuma alhamdulillahi ya tattauna akan abubuwa masu yawa, masu kuma falala, masu faɗi, wanda yana da kyau a ce dukkanin musulmi ya san su domin ya san cewa irin ni'ima da kuma falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. La'alla wannan ya janyo ya san abin da ya wajaba a kansa da kuma abin da bai wajaba a kansa ba. Ustaz Samin, ka ji huɗubar malam Ya yi ta akan addinin musulunci shine addini na gaskiya.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Wanda daman duk mu musulmai mun riga mun yi imani da haka, kuma mun yadda cewa addinin musulunci babu kamarsa, kuma shine Abin da yake addini na gaskiya.
Mun tabbatar da haka, na'am.
In muka yi duba da irin abubuwan da addinin Musulunci ya zo mana da shi.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To malam ya kawo abubuwa da yawa a cikin wannan huɗuba.
Na'am.
Daga ciki sai yake kawowa cewa shi kansa addinin Musulunci falala ce ma akan dukkanin musulmi.
Gaskiya ne.
To shi ne nake so malam, wace irin falala malam yake nufi akan wannan gaba kenan?
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wannan babu shakka wannan gaba gaba ce mai matuƙar muhimmanci. Ma'ana kasantuwar addinin Musulunci falala ce mai girman gaske ga dukkanin wani mumini da kuma ainihin musulmi baki ɗaya.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana ko kuma ya goranta ta inda yake magana a yadda halin mutane suka kasance kafin musulunci, ki cewa ku tuna ni'imar da na yi muku a gare ku yayin da kuka kasance abokan juna, sai Allah ya zo ya tattara ku, ya haɗa ku, ya sa muku ainihin ulfa a tsakaninku.
Na'am. Na'am.
Bayan kuna gefen harasa na wuta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin tsamar da ku daga wannan.
Na'am.
To da me Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin haɗa mutane da Allah yake gaya musu wannan? Wannan aya tana cikin Suratu Ali Imran: wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha.
Na'am.
Su ba komai ne Allah ya yi amfani da shi wajen haɗa inuwar mutane ba, ya sanya suka zamo 'yan uwan juna, kuma ya tsamo su daga bakin harasan wuta, face addinin Musulunci.
Allahu akbar.
Kaga ku ashe ba ƙaramar ni'ima ce mai girman gaske ba. Don haka ba ni ma kai ba, Allah Maɗaukakin sarki shine ya samar da shi tun fil azal, tun kafin ya halicci ɗan adam. Ba ma ɗan adam ba, halittun da suka gabace shi a duniya, aljanu da mala'iku da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, wannan addini na Musulunci ɗin shine addinin da Allah ya zaɓa ya zamanto shine hanyar rayuwarsu da za ta kyautata tsakaninsu da mahaliccinsu, kuma su samu fada mai girma a gurinsa. Kamar yadda dai a cikin wannan sura ɗin mai girma Allah ya tabbatar da haka ɗin, ya ce inna dina inda Allahil islam, lallai yardajjen addini a gurin Allah Maɗaukakin sarki shine addinin Musulunci. Kuma ya faɗi cewa wa mai yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Duk wanda ya bi wani addini wanda ba wannan addini na Musulunci ba, to ba za a karɓar masa ba duk addinin da ya bi. Addinin bautar mala'iku, bautar annabawa, bautar shehunai, bautar duwatsu, duk abin da mutum ya bauta wa koma bayan Allah Maɗaukakin sarki, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi masa ba, kuma zai kasance a cikin a lahira yana daga cikin asararru taɓaɓɓu.
Na'am. Ya salam.
To umuman kaga wannan gaba ta Musulunci ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta zamanto musulmi ɗan uwan musulmi ne nan zai damu da damuwarsa. Kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kunu ibadallahi ikhwana, al-muslimu akhu muslimin la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la ƙarashin hadisin malam.
Ikhwan.
Na'am, duka waɗannan matakai ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Dalilin me? Dalilin ainihin wasita ta addinin Musulunci. Musulmi ɗan uwan musulmi ne nan, ba zai zalunce shi ba, ba zai keta masa haddi ba, ba zai ci mutuncinsa ba, da sauransu da makamantansu. Ba komai ne ya janyo wannan ba sai ainihin Musulunci. Addinin Musulunci shine ya ainihin karewa duka ma'abotansa da ma wanda ba sa ciki. Domin wata falala ta addinin Musulunci, ba wai iya waɗanda suke cikin Musulunci ne suke ainihin samun ta goma shi ga shi ba.
Ta gomashinsa ba. Na'am.
Hatta wanda bai yi imani da shi ba, Musulunci haka bai yadda ka je ka zakke waɗanda suke saɓanin addini ko wani abu ko yare ya raba ku ba. In dai ba yanayi ne ya bayu na ainihin an hana ku gabatar da addinin ku yadda ya kamata, to dole ku tashi ku ainihin kare aƙida ku, ku kare addinin ku.
Ku kare.
Amma ana zaune lafiya lau, to Musulunci bai yadda ma ka je ka taɓa alfarmar wanda ba musulmi ba.
Kaga bai bar wanda ma ba musulmi ba musulmi.
Wanda ma ba musulmi ba ma ya ci albarka Da ni'ima ta musulunci.
To ina kuma wanda yake ga musulmai?
To ina ga wanda yake cikin musulunci.
Kaga wannan babbar falala ce da ni'ima.
Babbar falala ce, kuma ya kamata duk wanda ya wayi gari ya tsinci kansa a cikin wannan addini, to wallahi tallahi ya yi wa Allah matuƙar godiya, godiya wadda ta dace. Ya zai yi godiyar? Kamar yadda malam ya kawo a cikin bayanin kutubarsa, shine ya bauta ma Allah yadda Allah ɗin yake so, domin shiriya ce da Allah ya zaɓe shi da ita, ba don wayansa ba, ba don ya isa ba, ba don darajar gidansu ba, ba don kuɗinsa ba.
Gaskiya ne.
Shiriya ce ta Allah ya datar da shi. Haka su ma waɗancan da Allah bai ga dama ba, haka Allah ya ga dama ya tsara musu, ya ƙyale su a cikin bata, kuma su je su ainihin gamu da azabar Ubangiji, ba kuma bisa zalunci ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wato kaga wannan ya ƙara fito da gaskiya ta addinin musulunci.
Wannan ya ƙara fito da ita.
In ka kalli irin wannan daidaito da addinin musulunci wa har wanda ma ba musulmi ba.
Wanda ma ba musulmi ba. Na'am.
Sannan dai malam ya ƙara kawo daga cikin tabbatar da ita gaskiya ta addinin musulunci shine zaɓin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ita wannan al'umma da ta fito a cikin, da ya fito a cikinta.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Al'umma. Na'am. Kwarai da gaske.
Kaga wannan shi ma wata gaba ce da ya kamata malam shi ma ya ƙara fito da ita domin masu kallon mu su ƙara fahimtar me malam yake nufi da wannan gaba.
Wata falala ce da kuma To a kasantuwar mu daga cikin al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan ita ce daraja ta biyu bayan kasantuwar mu musulmai. Da Allah ya ga dama ba zai yi mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, sai mu a cikin al'ummar madiya da suka huce, irin Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim. To sai Allah bai yi ba, sai ya sa mu a ciki. Kasantuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafificin halitta a gurin Allah Maɗaukakin sarki, shine zaɓaɓɓe a cikinta. Allah Maɗaukakin sarki har wa yau da cikin wannan sura ta cikin Ali Imran Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida.
Alan
Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita hadisi dangane da ainihin wannan aya mai girma. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Allah ya zaɓe ku, ya sanya ku ku zamanto al'umma zaɓaɓɓiya domin ku kasance masu ba da shaida akan al'ummatan da suka gabace ku. Wace irin shaida al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su bayar akan ainihin al'ummar da suka gabata?
da suka gabace su.
Wannan tambaya ce da ainihin sahabbansa suka yi masa. Wannan irin shaida ce za mu ba da shaida ne? Allah Maɗaukakin sarki, kowanne annabi zai zo a ranar alkiyama da shi da jama'arsa, Allah ya titsiye shi, shin ka isar? Ya ce na isar. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wane ne zai maka shaida? Sai ce Muhammadun wa ummatuhu sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad da shi da al'ummarsa su za su ba da shaida. To sai Allah ya tambayi al'ummar Annabi Muhammad, annabi mu ya fara faɗa cewa Muhammadun wa ummatuhu. To amma Allah idan ya tashi juyowa ba zai tambayi Annabi Muhammad, sai ya juyo kanwa kan al'umma.
Al'umma.
Maimakon tunda annabin aka fara faɗowa sai a ce to kai ya za ka ba da shaida? A sai a tambayi al'ummar tasa, ku za ku ba da shaida shin Nuhu ya isar da saƙo?
Na'am.
Sai mu ce eh ya Ubangiji ya isar. To wane ne shaida ku? Mu kuma sai mu ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shaidar mu, ya isar mana da saƙo a cikin littafin da ka bashi ka aiko mana da shi, ya karanta mana cewa me Allah ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, har izuwa ƙarshen aya.
Na'am.
Kaga wannan mun ba da amsa gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin tambayi cewa za mu ba da amsa akan annabawa da kuma al'ummatan da suka gabata.
Gabace. Na'am.
So don haka wannan gaba ce ita ma mai matuƙar muhimmanci da falala da take nuna babbar daraja ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma bayan nan dai malam sai ya ƙara ka ita ma wata gaba mai mahimmanci na cewa Alƙur'ani mai girma shi ma wata falala ce da kuma nuna gaskiya ta addinin musulunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma wannan abu ne da ya kamata a fito da shi domin a ƙara nuna wa 'yan uwa cewa wannan shi ma yana ƙara tabbatar da gaskiya ta addinin musulunci.
Na'am. Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Na'am.
So hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati aw kitaballahi wa sunnati kama fi riwayat.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku abubuwa guda biyu waɗanda idan har kuka yi riko da su ba za ku ɓata ba har abada. Shine littafin Allah Da ainihin sunnata ko kuma littafin Allah da ainihin iyalaina da abun da na koya musu suke ainihin tafikantar da rayuwarsu ta addini akai. A gaɓar ta farko da kai magana shine Alƙur'ani.
Na'am.
Alƙur'ani shine dastur, ma'ana a turance da ake cewa tsari na gudanar da rayuwa, constitution kenan.
Tsari. Ko constitution ba, eh.
Constitution da yake daidai da duniya gaba ɗaya. Kuma insuhum wa jinnuhum, da mutanensu da aljanunsu duka Alƙur'ani daidai yake da kowa. Babu wadda shari'a ta musulunci za a ce wannan bata dace da shi ba, kamar yadda malam ya kawo irin wannan misalan. Ba za a ɗauko shari'ar Amerika a ce za a yi mana ita nan ba, ba za ta yi mana ba. Haka su ma ba za su ɗauki tasu a tamu a ce a kai ta can ba, Yawwa, mutum ne.
Saboda mutum ne ya zauna ya ƙirƙire ta.
Ita kuma wannan Allah subhanahu wa ta'ala shine ya yi shi. Don haka babu barna a cikinsa, kuma barna ba za ta shigo masa ba. Babu kuskure, babu zama a ce yau za a gyara wannan doka, yau za a yi amending kaza a yi, duk babu wannan.
Babu cin karo.
Babu cin karo, babu tanakudi. Allah madaukakin sarki ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, saukakke ne daga gurin Allah ubangijin talikai gabaki ɗaya. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Sannan kuma ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Saukakke ne daga wajen Ubangiji, barna ko wani gyara ko wani cikas ba zai taba zuwa ba.
Na'am.
Duka waɗannan abubuwa sun an yi ƙoƙarin a kawo ainihin wasu kurakurai da kuma wasu ayoyi da ake jirkitawa, amma saboda alkawari na Ubangiji na cewa zai kare shi, sai Allah ya tona asirinsu, hakan ba zai yi tasiri ba. Don haka Alƙur'ani ni'ima ce kuma mu'ujiza ce wacce take mustamirra, kamar yadda Imamun Nawawi a cikin muqaddimar littafin sana Arba'una Nawawiyya yake cewa huwa al-mu'jizatul uzma, al-mu'jizatul mustamirra. Mu'jiza ne gagarbadau ne mai girman gaske, sannan kuma mu'jiza ce wadda take ta ainihin existing, take ta ci gaba abaral usur.
Yau da gobe.
Duk wani zamani da zai zo, babu zamanin da za a ce yau Alkur'ani ya zama old modern, za a aje shi, wata shari'a za a ɗauko ayi. A'a, in dai za a tsaya a tsayu a kansu ɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in dai kuka tsaya lan tadillu ba'di, ba za a bata ɗin ba.
Gaskiya.
Amma to sakamakon akasin haka fa, idan aka ajiye Alkur'ani to an shiga batan batan bakatantan, an shige shi.
Ya salam Allah.
Amma in dai aka ɗauko shi, aka karanta, aka tadabburinsa, aka bi ma'anoninsa, aka yi kuma aiki da shi, wallahi a cikin shari'a ake.
Gaskiya ne.
Allah maɗaukakin sarki ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur.
Zulmati ila nur.
Allah shine majibincin al'amuran waɗanda suka yi imani da shi, muminai. Yana fito da su, shi yake fito da su, ya tsamo da su daga duffai na zalunci, na kafirci, ila nur, ila nuril hidaya, zuwa ga mai haske na shiriya. To wannan Alƙur'ani shine mai haske din na shiriya din. Ashe dukkanin wanda ya gimtsa idansa, ya toshe kunnensa, ya gibɗe zuciyarsa ga barin fahimtar Alƙur'ani da ma'anoninsa, to lallai zai shiga wata makauniyar rayuwa.
Da ma'anoninsa.
Duk walwalar da zai samu, duk dukiyar da zai samu, wallahi ba shi da nutsuwa a wannan rayuwar.
Ya salam.
Kuma ya je ya gamu da Ubangiji, ita ma rayuwar ba za ta yi daɗi ba.
Na'am. To, wannan ne duk abin da ya shafi Alkur'ani ne da irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi kuma ya zamto shari'a kuma ya zamto haske ga al'umma ta musulmi ga baki ɗaya.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske, na'am.
Wannan duk yana ƙara nunawa da tabbatar da gaskiya ta addinin musulunci, wanda dai a ciki har malam ya kawo wani misali na cewa bayan saukar da Alkur'ani ga al'ummar musulmi da ya zamto ni'ima ce da kuma falala gare ta, sai kuma ya kasance Alkur'anin ya sanya shi ya zo da abin da yake na halal da kuma abin da yake na haram, domin me a samu daidaito da kuma a samu abin da yake na tsaka-tsaki.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Saboda kan musulunci ya zo da abin da yake zai takure al'umma su ji sun shiga wani yanayi ko kuma ya sake su kara zube, shi ma a shiga cikin wani hali.
Wannan haka yake.
To wannan sai ƙara tabbatar da gaskiya ta addinin musulunci da ya zo me a tsaka-tsaki. To shine malam muke so ka ƙara yi mana bayani dangane da wannan gaba da malam ya kawo a cikin hutuba.
Ƙwarai da gaske. Na'am, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Barzat al-Aslami yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha faradal fara'ida fala Tantahikuha wa harrama wa inna Allah farada al-fara'ida wa harrama al-ashiya'a fala tantahikuha wa sakata anil ashiya rahmatan lakum. Allah madaukakin sarki, au kama qal, ya haramta, ya farlanta wasu farillai ko kuma wasu wajibabbun al'amura, kada ku tuzarta su, kada ku wulaƙanta su. Kuma wa harrama al-ashiya'a fala ta'taduha. Ya haramta wasu abubuwa, sai yayi hani da kar a ƙetare waɗannan ainihin abubuwa da ya haramta.
Na'am.
To sai ya ce wasakata anil ashiya rahmatan lakum ghaira nisyan. Allah sai ya shiru akan wasu al'amura masu yawan gaske, ba dan komai ba sai dan jin kai gare ku, ba kuma dan Allah ya manta ba.
Na'am.
Kaga kamar yadda malamai suka yi sharhi akan wannan hadisin, yana nuna cewa wato faɗin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halasta mana su suka fi yawa sama da abubuwan da aka ƙayyade aka haramta wa al'umma gaba ɗaya.
Al'umma gabaki ɗaya.
Kaga wannan shi yake nuna cewa a sama wa ɗan adam balance na rayuwa, kar ya ga cewa makure shi ake so a yi, takure shi ake so a yi, har ya ji ma addinin ya fita daga ransa. Domin shi ɗan adam a ɗabi'ance duk lokacin da ya ji abu an fiye tsananta masa a kai, to tabbas zai wayi gari ya ji abin ya cinkishe shi, ya ishe shi, sai ya fita daga cikinsa. To don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya shiru akan waɗannan abubuwa ɗin, ba kuma dan bai sani ba ko dan ya manta ba, kuma ba a ce mutum ya bin diddigin waɗannan abubuwa ne aka yi shiru a kansu ba, ya ji so lallai ko su wane ne nan, sannan ya ƙara tabbatar da cewa eh, ai lallai musulunci ya zama rahama ne a gare ni. To wannan yana daga cikin abubuwan da za mu ɗauka da suke nuna cewa lallai kan musulunci addini ne na rahama, na jin kai da tausayi, da kuma ainihin kula da haƙoƙi na ainihin bayi, da kuma kula da haƙoƙin da suke kansu na mahaliccinsu subhanahu wa ta'ala. Na'am.
To kuma dai malam ya ƙara kawo cewa daga cikin falala ta addinin musulunci da kuma tabbatar da gaskiyarsa, cewa addinin musulunci ya dace da fitra ta ɗan adam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato ya dace da yanayinsa, da yanayin halittarsa da ɗabi'arsa, yanda bai hana shi ya je ya nemi duk abin da Allah ya halatta masa a bayan ƙasa ba na arziki da shauransu. To da haka malam sai ya kawo waɗannan abubuwa kuma ya yi duba zuwa ga falala ce akan ɗan adam da kuma addinin musulunci da ya bashi wannan dama. To da haka malam shi ma wace irin haske za a ƙara akan wannan abu?
Na'am. Tabbas addinin musulunci ya dace da fitra, balma tun daga lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, ya halicce shi ne akan fitra. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludun yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi.
Yuladu ala fitra.
Dukkanin wani abin haihuwa da ake haifa a ban ƙasa a duniyan nan, ce ana haifarsa ne akan fitra ta addinin musulunci. Kuma Allah ya tabbatar a cikin faɗinsa cewa fitratan lahi allati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqillah.
فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. نعم.
Dan haka tun asali dama Allah ya zaɓan ma ɗan adam addini, ya halicce shi da shi. Kuma ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama zurriyatahum min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidina. Tun muna ciki kowa ya tabbatar, ya yi ikirari, ya yarda cewa wannan addini din shine addininsa, shine addinin da zai fito ya yi shi. Da haka da wannan ya fito. Sai dai saɓanin da ake samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifansa, iyayensa su ne idan aka ci rashin sa'a ya fito a hannun Yahudawa to sai yahudantu da addininsu, ya fito a hannun Kiristoci sai ya ainihin addinantu da addinin da suke, majus da su ya taso, haka zai ainihin tasirantu da su. Don haka amma tun a fitira, a ainihin fitira ta addinin musulunci aka ainihin halicce shi.
To ciki dai malam ya ƙara kawo daga cikin falala ta addinin musulunci shi ne ya kawo cewa hatta abin da ya shafi haƙoƙi da ba ma tsakanin mutum da mutum ba, har da dabbobi da shauran abubuwan da mutum yake rayuwa da su.
Na'am. Na'am.
To saboda gaskiya da kuma falala ta addinin musulunci sai da addini ya yi bayani a kansu don ka a cutar da su da kuma yadda za a yi rayuwa da su. To malam, yaya wannan magana take kenan?
Wannan haka yake. Tabbas addinin musulunci bai bar komai ba. Duk wani ma'abocin haƙƙi, addinin musulunci ya kula da haƙƙinsa ya bashi. Dabba ce, tsiro ne da makamantansu. Duka Allah Maɗaukakin sarki babu abin da bai yi bayani a cikin littafinsa mai tsarki ba. Hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba kamar yadda aka fitar da haƙƙi na dabbobi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa Allah ya wajabta kyautatawa akan komai da komai. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay.
Ala kulli shay.
Allah ya wajabta kyautatawa akan komai da komai. Fa idza zabahtum fa ahsinu dhabha. Idan kun tashi za ku yanka, to ku kyautata yankanku. Wal yuhidda ahadukum shafaratuhu wal yurih zabihatahu. Ɗayanku ta yadda zai iya hutar, yaya zai iya hutar da dabbarsa, ya kula da haƙƙinta. Musulunci bai yadda ba kana tunanin cewa wannan kaza ce zan yanka ta, ai ƙarshen ta ma soya ta zan yi da wuta, to bari in murɗe mata kai.
Ya salam.
Musulunci bai yadda da wannan ba. Duk wanda ya wannan yayi ta'addanci.
Duk da dabba ce.
Dabba ce, yayi ta'addanci. Musulunci bai yadda da wannan ba. A ko kuma bari in farka cikinta in tsame sannan figi, duka musulunci bai yadda da wannan ba. A samar masa kyakkyawan yanayi, hatta irin abubuwa da ake a zo a dinga tsorata dabba, ai wani abubuwa da zai za ta fuskanci cewa fa ƙarshen rayuwarta ya zo, duk bai dace ba. Kaga wannan ashe shi yake ƙara nuna maka gaskiyar addinin musulunci. Hatta dabba bai yadda a ainihin tauye mata haƙi ba, ko da kwa dabban nan wacce ta halatta ce a ainihin a yanka ta a ci.
Na'am.
Na'am.
Wato kaga wannan ya ƙara fito da gaskiya da kuma daidaito na addinin musulunci, wanda ba kowane addini ne, ba wani addini a bayan ƙasa da zaka tarar da yake da irin wannan tsarin kuma yake kulawa akan komai da kowa.
Ƙwarai da gaske. Da yake kulawa. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Wanda har malam ma yake ya kawo a cikin huɗubarsa cewa yana daga cikin ni'ima da Allah subhanahu wata'ala yi wa ɗan adam shine da ya 'yantar da shi daga bautar wani daga cikin mutane ko dabba ko taurari ko dai wani abin halitta, sai ya sa ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan ita ma wata ni'ima ce kenan wadda za mu iya kirdadanta a cikin ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala yi wa ɗan adam, kuma ya tabbatar da ita a cikin mai addinin musulunci, sannan kuma ya sanya ta a matsayin hanya ce da za mu fuskanci gaskiya ta addinin musulunci.
Wannan haka yake.
To shi ma malam wannan a wani gaba kenan, wannan wace wannan gabar wani irin haske za a ƙara mata domin masu kallon mu su ƙara fahimtar abin da malam ya kawo a cikin wannan huɗuba tasa.
Wannan zai fito ƙarara idan muka dubi a tarihin duniya yadda sauran ƙasashe da suke da ƙarfi na mulki irin masu shiga a sauran ƙasashe masu ƙananan ƙarfi, ma'ana waɗanda ake ce musu almamalik, da suke shiga dauloli su mallaki ƙasa.
Na'am. Na'am.
Idan aka bibiya za ka ga irin bautar da mutane da suke yi da irin wahala da wahal da su da suke yi. Kowace ƙasa akwai irin yanayi na arziki da Allah Maɗaukakin sarki ya huwace mata, amma saboda rashin sanin 'yancin kai da kuma rashin wayewa da tashi da riƙo da addini da sakaci da shi, sai wasu su zo su mulke su, su gallaza musu azaba, su ainihin kwashe musu arzikinsu, su bar su cikin ƙangin wahala da kuma bauta.
Na'am. Na'am. Ya salam.
A duk da kusan zan iya cewa ba ma nan tarihi kunne ne ya girmi kaka.
Ya girmi kaka, na'am.
Mun gani a tarihi yadda aka dinga bautar da kakannin kakanninmu. Ka ga katon mai jan kunne ya hau gadon bayan mutum baki, duk inda zai je shine a matsayin motarsa, shine a matsayin dabbarsa da zai hau, ko a taka su a yi matattakala in za a hau wani gini mai nisa sama, duk da su.
Ya salam.
Saboda me? Bauta suke ƙarƙashin ɗan adam. Amma shi Allah Maɗaukakin sarki shi ba haka yake ba. Bauta ce cikin jin daɗi, bauta ce nan cikin annishuwa da kwanciyar hankali. To wannan sai da yawa wasu sai suke manta wannan ni'imar. Saboda me? Shi Allah ba a ganinsa. Don haka wannan sai yake ba wa wasu tasirin rashin jin tsoronsa saboda ba su ganinsa.
Amma suna manta da wannan ni'imar da ya musu.
Suna manta da wannan ni'imar da ya musu na tsamo su daga hannun waɗancan mutane da suke ainihin gallaza musu azaba ko kuma bauta.
Ko kuma bauta irin ta da ake yi wa rana da wane ne, a ce ka je kana ta bauta wa rana ko dutse ko wani har ɓeraye ma za ka ga Ana bauta musu irin waɗannan.
Haka. To To babu mafi asara da taɓewa sama da wannan.
Na'am.
Domin da mutum ya yi duba zuwa ga wannan dastur, constitution na addinin musulunci, ya yi masa fahimta ta gaskiya, ya buɗe zuciya, ba zai je ya yi wannan ba.
Gaskiya ne.
Allah maɗaukakin sarki ce walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal.
Fil ardi fil guduwi wal asal.
Allah ga Allah maɗaukakin sarki abubuwan da suke cikin sammai da ƙasai suke rusunawa, suke yin bauta, suke bauta ma Allah, dukkaninsu da ainihin jin daɗi suke bauta ga biyayya zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan wa zilaluhum, da inuwoyinsu, wato fa da Allah maɗaukaki suke ce man duka ta tattare da kowa da kowa, hata shi kanshi ɗan adam ɗin wanda ya bijire ya ki bauta ma Allah maɗaukakin sarki.
Kowa da komai.
To wa zilaluhum, inuwoyinsu ma, inuwarsa shi da ya kafirce ya bijire ya ki bauta ma Allah, inuwarsa tana bauta masa.
Ya salam.
Babu mafi taɓewa irin bawan da zai je ya gamu da Ubangiji a ranar kiyama bai bauta ma ubangijinsa a wannan addinin ba, amma ya ga inuwarsa ta bauta ma Allah.
Ya salamullahi. To, gaskiya ne.
Kunya ta ƙare a nan.
To kuma malam sai daga ƙarshe shi Professor Muhammad Sheikh Alhaji sai ya kamar ɗauraye huɗubar tasa da cewa to ya zamto alkawari ne akan mu musulmi mu kare kuma addinin musulunci.
Na'am. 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 Mm.
Tun daga irin ni'imomi da Allah ya mana, ya 'yanta mu, ya ba mu damammaki da duk abubuwa, ya tsara rayuwarmu akan komai.
Mm. Mm. Mm.
To sai ya ce kuma ya zama wajibi akan shi musulmi ya kare addinin musulunci.
Mm. Na'am. Ƙwarai da gaske.
To a cikin ƙanƙanin lokaci, cikin ko in ce rabin minti, yaya wannan kare, taya musulmi zai kare addinin musuluncinsa?
Mm. To a gurguje, gabar da mutum zai kare addininsa shine al'akhdhu bi makarimil akhlaqi. Mutum ya yi riƙo da kyawawan ɗabi'u, domin kyawawan ɗabi'u ga musulmi su ne identity ɗinsa.
Gaskiya ne.
Idan ya ɗauki musulunci a baki, ya ɗauki wasu kuma munanan ɗabi'u a aikace, to ya cutar da musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. An aiko ne don in cikanya nagartattun ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Don haka mutum zai bi ne bisa koyarwa ta malamai da kuma nusantarwa da aka yi, ya addinantu ya ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u domin ya zama kyakkyawan abin buga misali don wasu masu me su yi sha'awarsa su shigo.
Na'am.
Na'am.
Kuma daga ƙarshe sai malam ya kawo cewa mafi butulci shine mutum ya kasance bai san komai daga cikin addininsa ba.
Eh. Mm. Mm.
Amma malam ya buga misali da cewa babban maƙiyi addini shine musulmin da ya tashi a cikin musulunci bai san komai ba, kuma yake aikata wa Allah wata barna wadda yake cutar da musulmi.
Mm.
Wanda dai abubuwa ne wanda haƙƙi kamar da yadda malam ka kawo cewa shine mutum ya siffantu da kyawawan ɗabi'u, su kuma waɗannan kyawawan ɗabi'u ba za ka iya siffantuwa da su ba har sai mutum ya yi karatu, ya ga ya yake ma ya annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya alqur'ani yake, ya rayuwar sahabbai da shauran magabata na ƙwarai, sai mutum ya siffantu da waɗannan abubuwa.
Ƙwarai da gaske. Mm. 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 Mm.
To duka duka dai masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Africa TV 3, a nan za mu karkare wannan shirin namu na Mimbari wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a, wanda shiri ne da yake ɗauko ɗaya daga cikin huɗubobi na masallatanmu na Juma'a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda yau muka saurari huɗuba da take mai taken addinin musulunci shine addini na gaskiya, wanda ɗan uwa Ustaz Samin Shafi ya zo ya yi mana fashin baki a kanta.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
A madadin hukumar gudanarwa ta Africa TV 3 da kuma dukkanin ma'aikata na wannan gidan TV mai albarka, mune wa malaminmu barka da kuma Allah ya saka da alkhairi wannan gudunmawa da aka bayar.
Ɗalibinku ne, ɗalibinku. To jazakumullahu annabi khairan.
To da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Mai suna Mimbari da kun san.